فشهي الكتم من واني فتنفى منه أحزاني وأعلو منه أقراني فقولي ذا بإعلاني. الله الله عباد الله، الله الله عباد الله. الله الله عباد الله، الله الله عباد الله. فإبراهيمكم هذا محب منك قد آذى على أحد لكم لاذا ويرجو سبق أقراني. الله الله عباد الله، الله الله عباد الله. سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله. بسم الله والحمد لله والعباد كلنا لله ولا نقول إلا ما يرضي الله وإنا على فراقك يا قاضي القضاة لمحزونون ولا نقول إلا ما يرضي الله ويرضي رسوله قائلين إنا لله وإنا إليه راجعون. Muna idar da dubun dubatan godiya zuwa ga Allah, sarkin da ya jarabce mu da irin wannan rashi, rashi na gwarzo, abokin tafiya wanda rayuwarsa ya ƙarar da rayuwarsa cikin ilimi, cikin rayar da Ƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad. Shine wa ɗan uwanmu wanda Hujjatul Islam a Sheikh Mustapha Kamil ya yi mai takiya da Qadil Kudat, alkalin alkalai. Sabili da izina irin fatawa da yake yi na fidda mushkila da mutane suka afka ciki, wannan bawan Allah yakan iya magana ɗaya sai kaga ya warware mashakil adida. Ma ba za mu faɗi wani abu ba shi abin da ya yarda da Allah, abin da zai yarda da manzonsa shine mu kanmu ga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Allah mun yarda da jarabtan nan naka, mun jinjina maka kan wannan jarabta, muna roƙonka ka ba mu mayan wannan gurbi, wannan gurbi da Allah ka jarabce mu, wannan babban gibi da Allah ka jarabce mu, mun yarda da wannan jarabta. Allah ka ba mu madadinsa, ka ba mu madadinsa. Allah ka share mana hawaye, musamman harkatar Tijaniya baki ɗaya, musamman dangi na a Sheikh Ilyas Hussein Imamu Zabarma, Alkadil Kudat wa Mufti Diyar Alwatani. Allah ka babu mayansa, ka kuma hanzarta muna yin haka. Za mu samu haka an mun kula da littafin mu, mun kula da sauran maluman da suka saura, sauran limaman da suka saura, mun zabura mun yi tsangan, insha Allahu rashi da muka yi Allah zai mayar mana. Allah ya mana haka, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Bayan Allah, kamar yadda malumma suka yi bayani kan wannan gwarzo, irin fama da ya yi na ilimi, ya yi ƙoƙari, ya yi fama, ya rayar da Ƙur'ani, Ya karantar da hadisin manzon Allah, musamman uwa uba wannan fikihu duk lokaci da wuri ya kulle, in ka ittisali zuwa ga wannan bawar Allah, sai ka ga ya ba da fatawa wanda zai hutar da kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka ba mu mayonsa. Irin tafiya da ya yi, mu duka muna kan hanya za mu tafi. Ya sa mu yi ƙoƙari mu yi guzuri. Allah na ce muna wata zawwadu fa inna khairar zadi at-taqwa. Fiyayyen guzuri, wayewa, buɗe ido shine tsoron Allah. Ba buɗewan ido ne ka san yadda za a yi a tara kuɗi, ba buɗewan ido ne ka san connection, ambassador, yadda za a yi ka samu tambari na fita zuwa London, German, America, Spain, Italy, Denmark, la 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 la. Allah ya ce tazawwadu, ku waye, tazawwadu, ku yi tattali, tazawwadu, ku yi guzuri, fa inna khairaz zad, fiyayyen wayewa, budewan ido, at-taqwa, a ji tsoron Allah. Wattaqwa kama na'rif, tsoron Allah ba ana nufin wani abu ba, yufassar bi imtisal al-awamir wa ijtinab an-nawahi. A dinga kamanta umarni, ma'muratullah, Allah ce ayi ka kamanta, Allah ce a bari. Duk wani abin da kaji an ce yana da kyau, karka waiwai wanda zai ce karka yi, musamman uwa uba. Wannan zama da muka kare, hailala da muka yi yanzu yanzu nan, zamani ya kai mutum zai yi ja ayin Qur'ani ya fasarta, wurin fasara za ka fahimci hailala kaman ba daidai ba ne. Allah kiyaye. Qur'ani kuma ya muna bayani: fa iza qadaytumus salat fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa iza tuma'anantum fa aqimus salat inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta. An kun gama sallah, an kun gama sallah, ku yi zaman zikiri, ku ambaci Allah kiyaman, ko tsaye za ku yi, wa qu'udan, za ku yi shi a zaune ne, wa ala junubikum, za ku yi shi a kishingide ne, yayi, ba bid'a. Ku yi zikirin nan har ku natsu, in kun samu natsuwa ku tashi ku tsayar da wani sallah. Haza nassu min alquran, ba zance ne na wani malami ba ko cikin fasara, a'a, nassi ne na Qur'ani. In kun gama sallah ku yi zaman zikiri a zaune, a kishingide, a tsaye, yayi. Ku yi zikirin nan har ku natsu, in kun natsu ku tashi ku tsayar da wani sallah. Bawan Allah, kanina, bawayar Allah, hajiya mai lullubi, hajiya mai babbaku, ki yi kanki adalci. Yau wannan aya masu haɗa tsakanin sallah, su rayar da tsakanin sallah da wani sallah, gibin da ke cikin wani sallah da wani sallah, tsakanin a rayar da shi da zikiri, suwa ke yi? Muke da wannan siffa. To ai ta kaka za a yi a fasarta wannan da bid'a? Arbawan Allah ka yarda da shi. Annabi Muhammad ya karantar da mu wannan zama da muka yi cikin ruwayar Imam Bukhari, yana cewa: la'an aquda ma qaumin yazkuruna Allah tabaraka wa ta'ala ba'da salati al-asr ila an tagiba ash-shamsu ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Da zan samu dama zama da mutanen nan, kai, wannan ina karanta hadisin nan nakan girgiza.
Sallallahu alaihi wasallam.
La an aquda ma qaumin, nikira ce ko? Da zan samu zama da mutanen, ashe ba su zamaninsa. La'an aquda ma qaumin, da zan samu zama tare da jama'a wa'annan da za su zo suna ambaton Allah bayan sallar la'asar, za su yi zikiri, su yi zikiri, su yi zikiri har su ga rana ya faɗi. In ji manzon tsira jakadar rahma Ya ce ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Samun haka ya fi min duniya da duk abin da ke cikin duniya. A rayar da zikiri, a rayar da sunan Allah, kalmatar musharrafa, a yi shi har rana ya faɗi. Wannan siffan ku ne. Jiya a nan yammaci malami na Sheikh Nasiruddin Al-Azhari ya muna bayani kan batun hailala. Yau kuma abin mamaki, yau limamin gari shi ma ya ɗora muna bayani kan hailala, tahalili, irin falala da ke ciki. Kuma kar ka rudu da kanka, wani ya ruɗe ka har ka dinga shakku. Allah kiyaye. Kai ba ka ki ‘yan hailala ba, amma kana shakkunsu. Afil haƙƙi shakkun? Ka yi shakka cikin la ilaha illallah? Wallahi in kana shakkan wannan zama, ka tambayi imaninka, ka tambayi musuluncinka. An ƙiuya da lalaci ya hana ka zama tare da waɗannan mutane, ba laifi ba ne, amma fa ka fita cikin shakku. Na ji wani samari na cewa wai wayan ga malumman sun ce yana da kyau, wayannan kuma sun ce annabi bai ba. Wani zai zo ya ce maka annabi bai la ilaha illallah ka yadda. Wani zai ce maka annabi Muhammad bai istighfari ba ka yadda. Ko kuma ka ce a'a ba ka yadda da magana shi ba, amma kai kana shakku, malumman sun bar mu rikici. Kana shakkun istighfari, kana shakkun salati ga annabi, kana shakkun kalmatul musharrafa la ilaha illallah. Yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah na tabbatar da wannan kalma hafifatani, kalmomi masu sauƙi, la ilaha illallah. Fil hayati dunya, sai ya tabbata nan duniya, sai ka tabbatar da kalmatul musharrafa, kalmatul tauhid, kalmatul ikhlas, kalmatul bayan, kalmatul taqwa, duk ana nufi la ilaha illallah. Kalmatul zikir, la ilaha illallah. Shi ya tabbata jikinka, ka yadda da shi. Babba ya faɗi, yaro ya faɗi, musulmi ya faɗi, wani musulmi ne. Kai ko da ganga aka ji, kaji an yi la ilaha illallah, wani an sa da shi da ganga, kai ka san me la ilaha illallah. Kawai sabit kenan. Sai ya zaunu ko soja na pass, mass pass, suna la ilaha illallah, wallahi ka yarda da la ilaha illallah. Ba wasa ne, ba wargi, su suka mai da shi abin wasa, amma kai ka san wannan kalma ba kalma ne na wasa ba. Yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabit. Wannan kalma baka samun shi araha lokacin fitar rai, wallahi.
Gaus.
Sai ya tabbata jikinka. Ko da wasa aka faɗi, kai ka yarda da shi. Ko cikin wargi aka faɗi, da jan ido ne aka faɗi, ka yarda da shi. Usama bin Zaid, wurin yaƙi an haɗu, arna sun fito, musulmai sun fito, ana gabzawa. Usama ya samu sa'a kan wani arne zai tsara, sai ji kalmar arnan nan ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Usama ya yanke kai.
La ilaha illallah.
Al'adan kai kuma da ya rabu da jiki ya katse, sai ga kai na kwance yana la ilaha illallah. Sahabai sun zo gida, kai abin nan ya ɗauke musu kai. Da kai ya rabu da gangan jiki, ba shi ba motsi, ba shi ba magana kuma.
Gaus.
Sai ga kalmar la ilaha illallah na bugawa bakin wannan da Usama ya dube shi arne.
La ilaha.
Ko arnen ne wanda ya fito fagen fama. Nukta da za mu gane ne arnan wannan lokaci da ya ce la ilaha illallah, wallahi gwamma an yanke wuyansa a wannan lokacin. Da ya ce la ilaha, gwamma a killa wuyansa. Amma wannan ai har yanzu yana nan. Dan Kirista ya ka ce shi musulmi na, ai ya ce baka da lafiya. Da ya ga kare shi me yake kada ya kama da musulmi. To gashi kai yanzu musulman da ke takama da musulunci, ka mai shaida an haife shi musulmi, kake kiran shi kafiri. Usama ya gille kai, kai kuma ya ce bai barin la ilaha illallah. An zo an gaya ma annabi Muhammadu. Annabi Muhammad ya tambayi Usama, aka taltahu ba da ma qala la ilaha illallah? Shin ka kashe shi gaskiya ne?
Sahabai ko ba su ƙarya. Shehu Usama ya ce innama qalaha.